Abin da yake faruwa siyasar Kano a yau, wato izina ne gare mu ga baki ɗaya, manyanmu da ƙanananmu. Waɗanda suka fahimta daman sun riga sun gane tuntuni, waɗanda ku ba su fahimta ba, to yau ranar fahimta ce gwari-gwari. Akwai kalmomi ƙwara biyu da Bature yake amfani da su. Na farko, "Politics is a game of interest." Idan muka ɗauki wannan kalmar ta Malam Bature da yake cewa is a game of interest, yau ka duba ka ga ƙiyayya da gaba da adawa da ta yi zafi tsawon shekara 2 ko sama da haka, tun da aka kafa gwamnatin Kwankwasiya ake wannan adawar mai zafi, wadda an kai matakin da ɗan Kwankwasiya yake wa ɗan APC kallon maƙiyi. Abin is far beyond politics ma, ya wuce adawar siyasa. Ɗan Kwankwasiya da yawansu idan ka sa musu 'yan APC a ƙasa za su iya yankawa. Amma yau da interest ya haɗu wuri guda, yau malam ka duba, ga ɗan APC ga kuma ɗan Kwankwasiya wuri guda, ana gaisawa cikin farin ciki, cikin nishaɗi, cikin annashuwa, cikin jin daɗi. Kowannensu yana jin daɗi da farin cikin haɗuwa da ɗan uwansa. Wanda sati ɗaya fa da suka wuce, su zuwa sati 2, zuwa wata guda da suka wuce, gaba ake zuba irin ta siyasa, ƙiyayya ake zuba irin ta siyasa, adawa ake wa juna mai zafi, ana yaƙar juna irin yaƙi wanda yadda ka san daga shi an gama yaƙi a duniya. Amma yau saboda kalmar nan ta cewa politics is a game of interest, yau ga ɗan Kwankwasiya ga ɗan APC wuri guda a zaune, ana rausayawa cikin jin daɗi da alfahari. Kowannensu yana jin daɗin haɗuwa da ɗan uwansa, kowannensu yana alfaharin haɗuwa da ɗan uwansa. Saboda me? Saboda interest. Ka ɗauki kalma ta biyu ta Bature da yake cewa there is no permanent friend and there is no permanent enemy in politics. Yau ɗan Kwankwasiya da yake kallon ɗan APC maƙiyinsa ne, yake masa kallon enemy, yau gashi ya zama friend ɗinsa politically. Yau gashi ya zama abokin siyasarsa. Yau ɗan Kwankwasiyar da yake kallon ɗan APC a matsayin maƙiyinsa a jiya, yau gashi interest ya haɗa sun zama abokanai, yadda yau ɗan Kwankwasiya ba zai yi siyasa ba dole sai da ɗan APC. Haka ɗan APC yau ya tsinci kansa ba zai yi siyasa ba dole sai da ɗan Kwankwasiya. Therefore, those enemies of yesterday are today friends. Saboda haka, a friend of today can be an enemy of tomorrow. Ba wani abu ba ne ba, haka siyasa take. Saboda haka, wato siyasa fage ne da ai wata jami'a ce da take koyar da darasussuka, da take da different different faculties wanda ake ɗaukar darussa daban-daban malam. Shi yasa idan baka siyasa, to kar ka faɗo cikinta. Idan ku ka riga ka faɗo, to ka taka a sannu a sannu. Saboda inda kake son zuwa, wani ya riga ya kai wajen har ya wuce, ya wuce class ɗin. Inda kai kake, wani nan yake so ya zo. Saboda haka, matasa mu da muke tasowa a siyasa, da waɗanda suke 'yan bayanmu ne da suke kallon mu a yanzu ke ƙoƙarin su yunƙuro. To lallai siyasa akwai darussuka a cikinta, musamman siyasa irin ta jihar Kano. Yau ka kalla, Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake zagin Abba. Yau waɗanda suke tare da Rabi'u Musa Kwankwaso ne suke zagin Abba. A yayin da 'yan APC ne suke ba wa Abba kariya daga farmaki da hari irin na siyasa da Kwankwaso yake kawo Abba da shi da mabiyansa. Wanda a wata ɗaya da suka wuce idan sun samu matsala, aka samu kai a halin da Kwankwaso yake kawo Abba farmaki, mu sai dai mu ji daɗi mu ƙara wa abin wuta ma. Amma yau Kwankwaso ne yake kawo Abba farmaki, Abban da shi ya kafa shi, shi ya kawo shi, shi ya kashi har ya zama gwamna. Yau ba sa tare. Yau ba sa tare. Wanda a shekaran jiya Kwankwaso bai da amintacce irin Abba. A shekaran jiya Abba bai da amintacce irin Kwankwaso. Amma yau saboda game of interest ɗin nan da aka kira siyasa, yau interest ya raba su, ya haɗa su da wanda suke yaƙi a yau. That is politics. Ko ba yadda za a yi, dole a haka take.
Fatan mu wannan shigowa da Abba jam'iyyar APC, Allah ya sa ya zama alheri gare shi, ga mu da ya zo ya tarar, da sauran al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.